Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 40. Na dube ta cike da mamaki ina nuna kaina. Ni kika gani ina zuba wani abu? Bata ce komai ba sai miƙewa da ta yi ta shiga kicin. Ina nan tsaye kamar an dasa ni, ƙafafuwa na sai rawa suke yi. Ta dawo ga ƙarin mamaki na. Sachet na garin habbatu sauda da na yi amfani da shi na rage. Na bar shi a falo na ne a hannunta. Kuma rabon a yi muna dawowa Kaduna har na ɓoye na ce zan bar su har sai Allah ya sa na sauka lafiya sai in amfani da su. Sai kuma kawai na ce bari in sha ko sau ɗaya ne, shine na ɗauko garin habban. Na yi saurin ƙara kai ido na kan ledar ko zan ga 'yar takardar da ke manne wadda ke bayanin suna da amfanin shi. Kaico, an cire ta, ba ni da mafita. Na dubi ya Safwan, idona na cika da hawaye, na ce wannan sharri ne da aka shirya shi a yi min da ta katse ni da sauri tana faɗin, ni zan maki sharri Nana? Ke baki kai ni in maki sharri ba. Na dai gaya maki ne ba na son irin waɗannan abubuwan, kuma ki rantse wannan abin ba naki ba ne. Cikin hasala na ce nawa ne Anti Farha, kuma na kai daga gashi kin yi min kuma Allah zai. Tsawa ya Safwan ya min, na ajiye jug ɗin hannuna na wuce ɗaki. Gado na haye na ta zubar da hawaye, zuciyata na zafi. A duk ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata ban taɓa haɗuwa da na kishiya ba. Yaushe Anti Farha ta shigo min har ta ɗauka ban sani ba? In an bar ni ma zan iya rantsuwar ko ƙofata ba ta kallo. Hajja ce kawai na san takan shigo wasu lokutan in tana son yi min magana. Yanzu na tabbatar da zargin da na kasa ƙarfafawa akan Anti Farha ita ce ta ɗauki hotona da Hajiya Asiya. Har gari ya waye ya Safwan bai shigo ba. Hakan yasa na tabbatar ya yarda da tuggun da Anti Farha ta shirya mani. Na shirya don tafiya makaranta saboda yau za mu fara exam wadda za mu tafi hutun sabuwar shekara da na Christmas. Kamar yadda ya faru a baya da yana fushi da ni bai saurare ni ba, yau ma sai na fita kurum, ban ko tsaya neman abin karyawa ba, ballantana in yi harshe. Sai dai abin da ya bani mamaki, ina fita gate bayan na amsa gaisuwar Isiya mai gadi na ji ana buɗe gate. Ban tsaya ba ko waiwayawa ba har sai da na ji mota a gabana. Na kalle ta ta wutsiyar ido. Ya Safwan ne a ciki, kamar in share sa in yi tafiyata, sai kuma wani tunanin ya shige ni. Yin banza da shi ba shine mafita a gare ki ba. Na ɓalle murfin na shiga, ban gaishe shi ba har ya hau titi da ni. Me kika sanya a cikin abincin? Ya jeho min tambayar da na ji kamar in yi ta zindima ihu. Ban sa komai ba, Allah kuma shine shaidata. Na yi ɗan shiru. Jin ko ba shi da niyyar magana ne, na ƙara da cewa karɓi ledar maganin a hannunta ka ziyarci Islamic chemist, su suke saidawa, ka tambaye su menene meye kuma amfaninsa. Me zan sanya ma wani abu a abinci? Me zan nema wanda ba zan nema wurin Allah ba da ya ce ku roƙe ni zan amsa muku? Daga haka ne shiru har kuma muka kai babu wanda ya ƙara ko tari, illa da ya sauke ni ya bani kuɗi. Komai kuma kasa ci ne don ban cikin yanayin da zan ji yunwa. Abin da ke ciki na sai wutsulniya yake, ƙirjina kuma na suya. Mun fito mu uku na ji shigowar saƙo, abin da tun tarewa ta ya Safwan bai taɓa man ba ya min yau, cewa idan na tashi in wuce. Na dubi uban cikin da ke gabana sai na fara kiran lambar Hafsa. Cikin sa'a ta ɗaga, na ce ta gama, ta ce in bata 10 minutes. Sallama na yi ma waɗanda muke tare, na kama hanyar department ɗinsu. Zama na na jira ta har ta fito sai muka tafi tare a motarta. A hanya ta tambaye ni lafiya nake, na ce me ta gani? Ta ce ta ga na yi zuru-zuru. Na ce ƙalau nake. A bakin gate ta sauke ni, gaba ɗaya na ji raina ya ɓaci. Tuna zan shiga in ga Anti Farha, matar da na gane sharri take nema na da shi, shi yasa ta zo ta miƙe ƙafa, ba ta ko tuna za ta tafi. Ina shiga falon baki na ɗauke da guntuwar sallama na hango ta zaune. Tana gani na ta fara wata fara'a da har ta fita kullum ma. Nana an dawo, kun sha rana. Ni ban yi ko murmushi ba, na ce na dawo. Na shiga falo na na samu kujera na zauna ina kullawa da kwanciya kan zaman Anti Farha da na gane ba alheri ya kawo ta ba. Niyyar ta ta kashe min aure ko ta gurgunta yardar da yaya Safwan ya yi min ɗin. Idan ya dawo zan gaya mashi Anti Farha ta koma gidanta ko ni in bar mata gidan idan ba za ta tafi ba. Sai kuma na dubi ciki na, haihuwa ko yau ko gobe ina zan tafi da shi. Amma dole in nemi yadda zan wanke kaina daga ɓata zamantakewa ta da mijina da take sanyi. Take mami ta faɗo min, sai kuma wata zuciyar ta kwaɓe ni da kul. Zancen fa sanya magani a abinci ake yi. Duk sanda mami take maki in giyar wake kike sha ba za ki kusanto da wanda take wa tilan ɗanta ba. In ranta ya ɓata ki abin da zaki in ranta ya ɓata zaki abin da zaki mallake ɗanta ne, domin dai sheɗan ba rago ba ne.
Nutsa na yi duniyar tunani har na samu ma kaina mafita. In yi haƙuri in ci addu'a har wannan turka-turkar ta wanye. Alabashi in yi fatan in sauka lafiya da na ji garau, Anti Farha za ta ga tsiya. Dama kara nake mata daga bata sani ba da ƙafarta ko ba a gama gyaran ba za ta bar gidan. Daga haka alwala na tashi na ɗauro na yi sallar a falon. Har zan shiga in kwanta, cikina da ke ta motsi ba ƙaƙƙautawa na gane kwanciyar ba za ta yi min ba. Gashi ban son fita nan ko ganin Anti Farha ban son yi. Ina fita ko wannan fara'a ta fara man, gashi kin dawo Nana, ba mu yi abinci ba. Na ce babu komai Anti Farha. Na wuce kicin ina tuna wata mata da muka zauna da ita a Gombe tana yawan faɗin ka kiyaye mutumin da ya cika maka fara'a. Ruwan zafi na tafasa na zuba a wani flask ɗin daban. Na haɗa tea zan fara sha. Hajjo ta jiyo. Hajiya, ba abin da za a yi miki? Kai kawai na ɗaga mata. Ganin yadda fuskata take a cunkushe duk da alamunta akwai tsegumi mai yawa da take sanyi, sai ta juya sumi-sumi ta na harara bayanta. Na ci gaba da kurɓar tea na shanye tsaf na fita kicin ɗin ɗauke da flask na shige ɗakina. Ban ƙara fitowa ba, dama girkin Anti Farha ne. Ya Safwan bai leƙo ni ba yau ma har gari ya waye. Kamar jiya ma tare ni yayi ya kai ni school. Da muka tashi gidan mami na wuce. Ina zama kuma saƙon shi ya shigo. Idan mun tashi in wuce gida, shi ya wuce Ibadan. Na haɗiye wani abu mai ɗaci na miƙe zuwa ɗakina na da yanzu ya zama na Sakina. A bathroom na yi kuka na mai isa ta, na yi alwala na yi sallah, na roƙi Allah ya bani mafita. Kamar in yi banza da shi sai kuma na yi mashi text. Na addu'ar Allah ya kiyaye hanya. Ko tambayar shi zai dawo ban yi ba. Mami na ganin yamma ta yi ta ce ki tashi gamandiya mayar da ke gida kar magariba ta yi. Na ce kwana zan yi mami. Ta ce kwana kuma dan Sadauki bai nan kuma ya yarda. Na ce kar ki faɗa mashi mami. Ta ce shi kenan. Mafari na yi zama na gidan mami kenan na kuma samu sauƙin damuwa. Na kashe wayoyina gaba ɗaya na ajiye su. Ina jin su koyaushe suna waya da mami ko daɗi. Mami kuma bata taɓa ce mashi ina nan ba. Ranar da ya ce mata zai dawo ranar kwana 5. Na fito zan tafi makaranta ranar kuma za mu yi takardar ƙarshe. Mami ta dube ni cikin tausayawa. Daga can za ki wuce gidanki ko ki tarbi mijinki ko? Na girgiza kai. Ba ni zan tarbe shi ba mami. Anti Farha ce. Idan ya zo sai mu tafi tare. Ba dan ta ji daɗin yadda na ce ba ta ƙyale ni. Na wuce ɓacin raina na dawo min sabo. Dan gani nake dan kar ya ci abinci na ne yasa ya tsiri tafiya. Ƙarfe 1 muka fito na kuma samu direban mami na jira na. Muka tafi ina cin abinci ɗaki na shigewa ta. Na kwanta barci mai nauyi ya ɗauke ni. Bara bayan ƙare wayarsu da Safwan ya tabbatar mata zai dawo a ranar. Wani irin daɗi ya ziyarce ta tana har yau Bilkisu bata dawo ba. Da yadda ta ƙara kwantar da kai da ta yi ranar da abin ya faru, ta yi ta ƙara cusa mashi illar abin da Bilkisu ke yi. Wani farin ciki ke ɗawainiya da ita a haka ta yi wanka ta sheƙa kwalliya ta fita. Ganin Hajja a kicin ta zaburo ta kawo gaisuwa kamar ta sanya ta aiki sai kuma ta ja tsaki ita kaɗai. In dai fannin girki ne ba abin da ta iya, ko ita da ta tashi inda ba girkin take ba ta yi aure nan ma sai dai a yi mata amma nata ya fi na Hajjo ɗanɗano sau dubu. Tsaki mai ƙarfi ta kuma ja ta fara dafa ruwan zafi ta soya ƙwai. Ta fita tana gama ci ta koma ɗaki ta ƙara gyara kwalliyarta sai ta fito. Ganinta da mayafi da jaka Hajjo ta gane fita za ta yi. Ta ɗan bi ta a baya, ran ke daɗe. Ta faɗi tana ɗan sunkuyawa. Farha ta waiwayo. Dama na ce watan ya ƙare ai. Wani banzan kallo ta watsa mata. Wata ya ƙare? Me za a yi? Dama kuɗin nake so, ina so in yi aike gida ne. Kallon da ya fi naɗa ta maka mata. Ko mutanen ƙauye me ya sanya ba ku da tunani, ba ku san komai ba sai kuɗi. Ta ƙara jin tsaki ta ficewarta. Hajjo ta miƙe daga sunkuyan da ta yi, ta sha tana jijjiga kai. Lalle ma matar nan ta isa butulu. Dan ta samu biyan buƙata shine za ta hana ni haƙƙina in kuma zama abin ƙullaƙartawarta. Ta kwafa ta ɗaga ƙafa da niyyar tafiya wurin Isiya ko ta samu ya rage mata takaicin da wannan ja'irar mai ƙafa uwa maburki ta ƙunsa mata. Sai kuma ta tsaya cak tana alƙawarin da ta yi mashi tana tuna alƙawarin da ta yi mashi za ta ba shi 10,000. In ta je babu kuma ba zai saurare ta ba. Ɗakinta ta koma ta shiga ta kwanta lamo cikin matsanancin takaicin abin da Farha ta yi mata. Farha ko gidansu ta tafi ta shiga cikin yaran antinta suka yi tashar holiyarsu sai dai masu aiki su kawo wannan su ɗauke wannan. Nan ta shashance har la'asar saurin duban agogo ta tuna yau Safwan zai dawo ko ma ya dawon oho. Ta ɗauki ɗan mayafinta ta rataye jakarta ta ce masa ta tafi gida. Tana isa tuƙin da ta yi ko zaman da suka wuni suna ludo ji take yi duk ta gaji. Wanka ta ta sauya kwalliya ta fito ta ba ma Hajjo umarnin ta shiga kicin ta yi ma Safwan girki. Shigar ta kicin ɗin yayi daidai da nokin ɗin Isiya. Hajjan ta fita ta buɗe ya fara shigo da kayan mai gida. Ta ce Alhaji, Alhaji ya iso kenan? Ya ɗaga mata kai.
Cikin takun shi ya shigo falon. Farha ta iso ta rungume sa, suka wuce bedroom ɗinsa. Neman haɗe bakin sa take, ya janye ta, "Ban ci komai ba tun safe, ki bani abinci. Sai in gano mami, daga nan hakan sai ya biyo baya idan na watsa ruwa." Kamar ta yi mashi shiru, sai dai ta ce, "In dai na ce rabanta da gidan nan tun ranar da ka tafi." Gaban shi ya buga, halin da ya shiga ya kasa ɓoyuwa akan fuskarsa. Kayan jikinsa kawai ya tuɓe, ya ciro jallabiya ya zura, ya ɗauki keys ɗinsa. Farha ta yi turus. Ganin zai fice da sanyin jiki ta ce, "Ina za ka?" "Gidan mami, zan dubo ko tana can." Cikin sauri ya fice ya barta da addu'ar Allah ya sa bata can. Yana tuƙi yana addu'ar Allah ya sa ya same ta a gidan mami. Da yana can tunanin kar share can da ya sa ta shiga wani hali. Gata tana ɗauke da tsohon ciki. Wannan zulumin ya hana shi wucewa gidan mami direct kamar yadda ya saba, duk tafiyar da ya can yake fara sauka. Yayo nashi gidan gaba ga babban tashin hankali kuma bata nan ma. Ina kicin ina yin farfesu na kayan ciki da na ji ina so, duk da cewar da mami ta yi in zauna a yi min, na ce zan yi. Har zoɓo na haɗa, ban fita kicin ɗin ba, ciki na zauna ina jira sai yayi. A haka na ji shigowar ya Safwan. Ina kuma jin shi da mami bayan tambayar sa hanya, ya ce mata ina nan, ta ce mashi i. Sai ga Sakina ta shigo ta ce in ji mami ya Safwan ya zo. Na fita na yi mashi barka da dawowa, fuska ta babu walwala. Sai na koma kicin, tukunyar na sauke, daga na kammala na ba mai aikin mami wuri. Na haɗa komai a tire na fito, ban tsaya falon ba, ina ajiye ma mami na ta, na ɗauki nawa na wuce na zauna a ƙasa. Roman na fara ɗiba a cokali ina sha, sai gashi ya shigo. Na dube shi sai na maida ido na cikin kwanon. "Me ya kawo ki gidan mami baki faɗa min ba?" Na ce, "Ka yi haƙuri. Wayoyinki fa da kika kashe." Nan ma haƙurin na ƙara bashi. Ya zauna gabana, zoɓon ya tsiyaya ya sha. Ganin sai kallon cikin kwanon yake, na saki cokalin ya ɗauka ya fara ci. Sai da ya gama ya ƙara shan zoɓon ya dube ni. "Tashi mu tafi." Kai na girgiza na ce, "Ka bar ni nan kawai." Wani kallon hasala ya mun ya ce, "Wa irin magana ce haka? In bar ki saboda me?" Na mayar da hawayen da na ji za su zubo min. "Ka bar ni nan. Idan ka gama gyaran gidan nata ta koma sai in koma." "Wai saboda me?" Ya kuma tambaya. Kin magana na yi masa. Amma a zuciyata cewa nake saboda zama na wuri guda da Anti Farha babu alheri. Neman ganin bayan aure na take yi ita. Ina kuma ta jin ina ma zan iya faɗa mashi hakan. Gajiya ya fita. Na tashi na zauna bakin gado sai ga mami. "Lafiya Bilkisu? Sadauki ya ce kin ki tashi ku tafi, ko jikin ne?" Na girgiza kai. "To yunƙura ki tashi ku tafi." Hawayen da nake ta tarewa suka kasa ruƙuwa. Sakowa suka fara suna ta gudu, ta shiga ruɗu sai ta shigo ɗakin sosai. "Me ya faru Bilkisu? Me Sadaukin ya yi maki ne?" Kuka na fara yi sosai. Har na ji shigowar shi, mami kuma ta fara mashi tambayar me ya yi min. Ina fama da kaina, kai yanzu ba ta baka tausayi ma? Ta faɗi a ƙarshe. Ƙin faɗi yayi dai ce a yi haƙuri mu tafi. Ni ta ƙara yi ma magana cikin sigar ba da umarni, ba ta sigar lallashi ba. In share hawaye in faɗi mata matsalata. Hakan na yi kaina na ƙasa, na zayyane mata yadda aka yi. Ina gama faɗi ina jan ajiyar zuciyar da ta ƙi sakina, ta dube sa. "Ai ta gaya maka yadda za ka yi, daga ka kasa gane me ya kamata ka yi. Ba zan saurare ka ba har sai ka karɓo abin da aka nuna maka da sunan magani, ka je Islamic chemist ka tambaya. Abin da duk suka ce maka sai ka zo ka same ni." Daga inda yake ya ce, "Ki yi haƙuri mami." Bata tsinka ba har ya fita. Kusa da ni ta dawo, "Ki yi haƙuri ki yi shiru. Makircin kishiya ya fi da haka. Shi yasa na ce ya je ya karɓa, gara ya je da kansa ya tambaya, ƙila ko zai gano irin matar da ya ajiye. Kar ki ƙara kuka, ki yi ta addu'a, kar kuma ki ƙara zama a ɗaki kina tunani." Na ɗaga mata kai ta tashi ta fita, sai da na yi hawayen mai isa ta, amma na halin mami ne da ita. Har ta yarda da ni, ta yarda ma ba zan yi abin da aka jingina min da shi ba. Da na gama na je na wanko fuskata na fito ina kallon kaina a madubi. Na ɗan jima a haka sai na ɗauko ɗan kwali na bisa gado na ɗaura na fita don ban umarnin mami, amma in dan ni kwanciya kawai nake so in yi. Ya Safwan na zaune sai kuma Daddy da ke sakowa daga samansa. Ya isa wurinsa suka gaisa da 'yan maganganunsu. Daddy ya zo ya zauna, na gaishe sa ya ce, "Ba a tafi ba?" Na ce, "I Daddy." Ya Safwan ya masa sallama zai tafi, Daddy ya ce, "A'a, ya za ka tafi, matar taka fa?" Ya Safwan ya dubi mami bai yi magana ba. Shi ma Daddy ya dubi mama. "Anya kin kyauta Bilkisu, ki riƙe mashi mata ya dawo tafiya?" Ya Safwan ya ɗan tsaya ko zai ji Daddy ya bada umarnin in tashi mu tafi. Sai ya ga Daddy duban mami yake yi, yana jiran jin ta bakinta, sai ta ƙi magana. Ya ce, "Ka je, zan roƙar maka ita gobe ta baka matarka idan na ji dalilin ta na riƙe ta." Ya Safwan ba dan ya gamsu ba ce, "Mu kwana lafiya." Suka bi shi da Allah ya huta gajiya. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.